Wallahi na rantse muku da Allah, a ce masu wa'azi, mu almajirai da malamai kaf na arewacin Najeriya nan, za mu dage mu tsaya mu zama irin rayuwa irin ta su Bunu su Abubakar Gumi, irin ta su Sheikh Muhammad Abba Aji, wallahi za mu iya canza ƙasar na cikin ruwan sanyi. Amma unfortunately ba haka ba ne. Me yasa na faɗa haka? Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, na je wajensa, ya taimaka min, ya ban takarda, ya rubuta min, ya taimaka mutane. Kirista zai je wajensa yana buƙatan taimako, zai rubuta ya ce ka je ka kai, kuma idan ya kai karɓa za a yi kuma a taimaka masa. Baya buƙatan duniya, baya buƙatan ka yaba masa. Amma mu yau kanmu muke son mu gina, ba mutane ba. Ba hana malami ya ji daɗi ba, ba hana malami ya yi kasuwanci ba. To amma ka gina kanka ka manta da mutane ka jefa da su, wannan shine babban matsalarmu. Da hubbun duniya, da hubbun ri'asa, son girma. Malamai ba ƙananan mutane ba ne, sun san kuma role ɗin malamai, shi yasa yanzu suke ƙoƙarin su ɓata malamai. Saboda haka we have to be careful, musamman mu masu wa'azi. Sheikh Muhammad Abbaji malami na ne, ina zaune a gabansa one on one yake ce min, yana kira na Saidi Abubakar, wannan suna na yake kira na don tawadu'insa. Yace kada ka kuskura ɗaya daga cikin abubuwa ukun nan su kewaye ka. Idan ɗaya daga cikin suka kewaye ka, wallahi ka shiga uku. Kai mai wa'azi. Yace son duniya, dukiya kenan. Kowa yana son dukiya, amma idan ya zama cewa ta ko duk yadda za a in samu kuɗi, to ka halaka. Na biyu, mace. Idan ka kuskura kai zina ko ka taɓa matar da ba taka ba ka ji daɗi, to ka gama rayuwa, ka gama yawo. Na uku, son a ce kai wane, kai mai wa'azi, mai huɗuba, mai karantarwa, ɗaya daga cikin abubuwa uku nan idan suka shafe ka, wallahi ka gama yawo. Sincerely speaking, yawancinmu yanzu abin da yake addabar mu kenan. Yau zan tsaya in yi karatu, yanzu Professor Bulugul Maram ya yi ko Professor Muhammad Alhaji Abubakar ya yi, an yi kabbara, an yi kabbara, ni na yi, an ban lokaci saura minti 5, ba wanda ya yi kabbara. Zan ji wani abu sai na yi wani caccaka, wani cajin da mutane za su yi kabbara. Wannan ba daga cikin ikhlasi. Umar bin Khattab ya fito waje sai ya ga Ka'ab yana tafiya, malami ne mai karantarwa, almajirai suna bin sa a baya. Sai ya zo ya ture Ka'ab, ya kori almajirai, ya ce ka yi tafiya kai kaɗai. Sai Ka'ab ya ce me yasa kake wannan ya Umar? Ya ce baka sani ba wannan binka da suke wulakanci ne gare su, kai kuma fitina ce gare ka. To mu tambayi kanmu, ina malamin da baya son mutane su bi shi? Akwai, amma kaɗan ne. Dukkan mu so muke mutane su ringa bin mu a baya, ko da uniform ko ba uniform. Bari ba ku misali, yau idan zan je masallacin juma'a, nan ni nake sallan juma'a misali, wannan misali nake bayarwa, ba wai yana wanke kaina ba ne. Kullum a ce ɗalibai na huɗu biyar da wane ne suna bi na, rana ɗaya kawai da na zo sai na ga ba ko ɗaya, dan Allah zan ji wani abu ko ba zan ji ba? Wannan shine rashin ikhlasi, wannan shine fitinar da malam yake faɗa. Saboda haka mu yi ƙoƙarin gyarawa. Shi yasa sahabbai za a gansu su kaɗai suke tafiya, ba ruwansu da wannan. Saboda haka malamai suna da role. Arewacin Najeriya suna respecting ɗin malamai. Sheikh Zarban, ɗaya daga cikin wanda suka kawo daura Najeriya, yanzu ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama. Ya ce muna magana a masallacin Indimi lokacin ana daura, ya ce mun yi yawo a ƙasashen duniyan nan da yawa da ƙasashen Larabawa, ba ƙasar da idan lokacin sallah ya yi suka himmatu suke ƙoƙarin yin sallan jam'i kamar Najeriya, Najeriya kuma ba kamar Arewa. Ku yi maintaining ɗinsa. Allah ya yi mana darajar da ake girmama malamai. Saboda haka malamai suna da role wanda wani bayi da shi. Yanzu kai malami idan ka zama cewa baka da kwaɗayi, baka roƙo ta kowane directly ko indirectly, domin malami bai kamata ka roki kuɗi ko ka roki position directly, indirectly, bai kamata ba. Idan an baka gudu za ka yi, sai dai a janyo ka da ƙarfi. To wannan duk ofis ɗin da ka je kace kana nemawa ne taimako, wallahi za a tashi a tsaya a biya ma buƙata duk inda ka je, saboda ka kama kanka. Saboda haka wato abin da yasa nake tarkizi akan wannan, Ko da zan soke yin magana da barbaci ɗin, don na ganin nace zan yi da barbaci zai ɗau lokaci saboda muhimmancinsa. Wallahi malami ba ƙaramin mutum ba ne, ba ƙaramin mutum ba ne. Duk inda ka yi magana za a ji. To amma unfortunately mu ɗin sai mun gyara kanmu. Ga Professor Muhammad Alhaji Abubakar yana zaune. Abubuwa na damuwa na gari da na ƙasa muna yawan tattaunawa da shi. Ba wanda muke tuntuɓar juna da shi alhamdulillah irinsa sai Professor Bulugul Maram. Lokacin da yake rayu Sheikh Jafar Mahmud Adam, wallahi duk abin da zai faru ko a Lagos ko a ina sai ya yi min waya za mu tuntuɓi juna. Gashi yana zaune.
A ga inda musulmi za su kiyaye wannan, za a zauna lafiya ko ba za a zauna ba? Amma da zaran an ɗaiɗaice, to mai bambancin mu da Yahudawa? A to musulmai an waye gari ba sa sallah biyar akan jami'i. Azumin Ramadana ya zo, ba wanda ya damu da kula da haƙoƙinta, ba wanda ya damu da ya ba da zakka, ba wanda ya damu da yi wa Allah da manzansa biyayya, ba wanda ya damu da kuma yi wa shugabanni biyayya na musulunci. Ba ce shugabanni na nufin shugabannin da Allah ya yarda da su, ba wai shugabanni irin wannan na demokuraɗiyya ba. Su wannan ana musu biyayya ne daidai gwargwadon wa adalcinsu da wa inda kuma suka yi zalunci a ce Allah ya isa, ko ba haka ba? Shikenan. Inda kuma dama da ai bayar ka kwato haƙƙinka a gwamnatance, a constitution ce, ka bi wannan ka kwato haƙƙinka, tunda ba addini ake yi ba. Ya za wani ya zo ya ɗauko wani wasu ayoyi ko hadisai ya zo yana lafta ta akan wayannan mutanen, sai kaga tushen da aka yi zaɓen ma musulunci. Ka ce a yi demokuraɗiyya, je a yi zaɓe, kuma ka zo ka ce kuma ba kyautawa yi wa shugabanni ko yi wa shugabanni nasiha akan mumbari. To shi wancan zaɓen da aka yi shi daidai ne? Ya aka ka halatta mana zaɓen bayan shi ba musulunci ba ne zaɓen? Ka ce ya halatta lalura ne. To yanzu ma lalura ne ya samu ke gaya musu zaɓen bari don ba za su ba mu samu daman ganin su ba ne, ko ba haka ba? Kaga lalura ta hau lalura. Haka suke yi. Duk abin da shugaba zai na zalunci, to ba za ka taba jin muryarsu ba. Kai da kace kar a yi ko, to kai ne abin tuhuma yanzu a wajensu. To madakilawa kenan, yan salafawan ƙarya, jabun salafiyya kenan. Kasa akwai jabun, akwai ta gaskiya. To saboda haka yanzu ya za ka yi saboda Allah, tilka idan qismatun diza. Mun fita mun yi zaɓe, baka ce mana mun yi haram ba, bayan kuma ɗin ba tsarin musulunci ba ne. An je an zaɓo shi haka, karuwa ta yi, kowa ma ya yi, ɓarawo ma ya yi, duka kuma ƙuri'a mai iri ɗaya ne, matsayin mu ɗaya ne a wajensu. An zo kuma an hau kuma an samu matsaloli, kuma ka ce a uskutu, kun shiru, ba wa shugabanni na siya kaman bari ku je ku same su. To ka zo ka kai mu same su, ba shi kenan ba. To yanzu idan ba mu samu damar samun su ba, ya zabi? Sai mu shiru, mu bar zali, mu bar magana. Kai ya za ka ɗauko ma hukuncin da yi irin Saudiya ce ko Qatar ko waye ka kawo ta Najeriya? Shugabannin da sun fi gane irin wannan karatun da ake a mumbari. In ka je daki ma ka same su, ba narkewa kake ba ka zama irin su ba. Ah, to suka ɗebo miliyan kuɗi suka baka, ba ka narke ka zama irin su ba? Za ka faɗa musu gaskiya ne. Amma saƙon a nan ta fi zuwa. Duk malamin da kai galibi, duk malamin da kaga yau gwamnati ta ja shi tana tattauna da shi, ta san shi ne a mambari. Kuma ba wai ta san shi ne a yi mata addu'a ba, sai a wajen caccakanta sai ta nemo shi. Baka san karatun baka gane. Yau da zaka wuni kana yi wa shugaban ƙasa addu'an fata alheri, wallahi zai ma manta da kai cikin lissafi. Amma ka ɗirka mai ashar ko kuma ka ciccike shi gani, to in Allah ya da gobe da kai za a yi zama na gobe, a nemi sulhu da kai. Shi yasa wanda suka saka abin sun san ta inda suke biyowa. Amma kaza karata wani fadanci, kai ba gane karatun ba, baka san ba ta inda ake biyowa ba. Ai da an ji bala'i ruwan ba ya yi ta, to dai baka ake zuwa ya sulhu da kai. To kai me matsalar ne? An gano kwaɗayi yasa ka to a ɗibi wani abu a baka, shikenan gobe ba za su sake jin ka. Ya gano kuma da gaske kake saboda ƙasar ta gyaru ne, to kaga daga nan sai a fara takun saka da kai. Shine da irin haka su Malam Jafar suka tafi, Allah ya ji kansu, Malam Albani Zaria da ire-iren su suna nan da yawa a ƙasar nan.
Wanda za ka same su su kuma sun zama yan amshin shata ba. Ka ɗauka malami da gaske yake magana gwamnati ta gyara. Ashe yana magana ya za a yi shi ma ne ya samu dama. A ce kai ma ga naka. Kana karɓar naka shi kenan sai ya sake. A ji kana ya kamata ku musu addu'a. Allah ya shirya su. Ko ka ji ya ce na gano ba laifin da talakawa ya fi yawa. A gane sharrin naira ne wallahi dala ce. Allah ya kiyaye.